No.
Na'am.
Ga mai motar ki ya zo wucewa.
Mai mota?
Eh.
Wace? Fara ko shuɗiyar? Ko koriye koriye ko baka?
Mai taksi ɗin nan ne dai.
Mai taksin nan?
Eh.
Ya ce min gyara yake yi kwanansa uku.
Allah da yana sanar da mai wadata yake fitowa maula. Da ɗaɗe da ɗaɗe Allah zai kona.
Maula, Maula. Maula, Maula.
Muka haɗa kaya muka tafi Lagos, muka yada zango a gindin wani gadon jirgi. A nan na ci gaba da zama ina rayuwa a wajen, a nan nake ci, a nan nake sha, a nan nake barata. Idan dare ya yi, da 'yan cirani da masu gadi suna shigowa ne wajen. Sanadiyan hakan ne na samu cikin wannan yaron. Na sha wahala kafin na haifi yaron nan. Na haifi shege wanda rayuwarsa take cikin wahala.
Maula, Maula.
Ce maula ta?
Shi na je yi, na ce maulan na je yi. Kalamata duk abin da kai ta yi. Da yarinya ce ke da ba da ke zan dinga zuwa baran ba.
Ba zan zauna da kai ka kashe ni kamar yadda ka kashe mahaifiyarka, ka kashe yarka ba. Wallahi sai ka sake ni mutum.
Salamatu, me yake damun ki? Ya zaki dinga zuwa da wannan kalaman?
Wallahi na rantse da Allah mutane, idan na rayu da kai shegiya nake, wallahi sai ka sake ni. Na rantse da Allah, ka sake ni na ce malam, ka sake ni. Ka sake ni mana. Ka sake ni na ce, sake ni na ce.
Maula, Maula. Adon gari, farin cikin mai kallo.
Taro ne muka yi shi ba don kowa ba, sai dan ‘'yar uwanmu, ƙawarmu, Ɗofiro.
Adon gari.
Na ce Ɗofiro rufin asirin wai.
He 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 he, mai tsoron aradu shi take faɗawa. Mai alamun ƙarfi akan ja da kokawa. Mai son kuɗi ya nemi sana'a. Mai son ɗan ƙwarai ya auri isassa.
Wallahi da ɗaya duniya kullum yarinya ma sha Allah ga ta nan ta zaka. Uban wa baki izini ki kai ma waje.
Dan ɗai mahaifiyarka ta taho sai in fasa fita ga lalura ta.
Mai dokar barci ya buge da gyangyaɗi. Adon gari.
Abin na baba fa har ya wuce fa Daudu fa. Yanzu baba har kawalci yake yi.
‘Yan mata adon gari sannan ki. Wani alhaji ne ya ce zai bada 100,000, shi zan ce bari miki magana, ya kika ci?
Amma dai an yi watsatsen tsoho.
Ki sa mun jaye.
Turka shi ga kuma Hajjaju a yashe mai tuwon yan gayu inda ta mandako mai ganin man dutse.
Mu ma ai ba a fi mu tsoron Allah ba.
Ai ni wata alwala da naga kin ɗebo ta amada sabon yayi.
Hajiya ashe kin gani.
Daga shafar kai kika soma kika dire da shafar kafa.
Yar faki ce wata.
Adon gari. Katafaren kamfanin da ya ƙware kan shirya fina-finan barkwanci wato MJ Video Palace, wanda ya taɓa kawo mana shirin na Maliya da Bori da muka daɗe muna mararinsu. Adon gari. Farin cikin mai kallo.
A rauye yara naye, ajo muke cashe duka kawaye, ajo muke mu zama ta mukar ta baye, ajo muke bikin ajo muke ajo muke ajo na adon gari ake yi.
Wani adon gari yaya, da ake aka fara ajan nan, ba wacce cikin ku ta yi mana karar nan. Ya ce adon gari ki ɗan ita nan. Na yi godiya ga duk ƙawaye na.
Adon gari.
Wallahi ka sake ɓaci na, ni ma ɓacin ka na kai.
Na ba ki.
Allah
Ko ku ba mata.
Daddawar bakar uwa bakin uban miji kashata. Adon gari.
Ban ga maka cewa duk da kai mun wanke mun sutura ta, in ba za ka wanke mun zannuwa ta ba, kar ka sake taba mun zannuwa. Ko ana nuna na rigingine wata ne da fa yatsu na gas cas.
Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah subhanahu wataala ya tsine wa duk mutumin da yake kamanceceniya da mata.
Wannan fa maganar da yaron ne ya gaya maka fa gaskiya ce.
Yana yin yanko aya da hadisi, ba alwala ba, a masallaci yake ba, ki je alhaki akan ku.
A Dongari.
Duk ran da Alhaji ya zan babu na mallaki dukiya ta yi. Yau kin ga tsagen nan na fuskata? Wallahi ƙasar waje ɗai na ka tahiya a banye min su.
A Dongari.
Garjejen ƙato kamar ka, don Allah dan Annabi ka koma maganar maza. Fuck.
A Dongari.
Na kuma sake ki cikin mota shidda.
A Dongari. Tsara labari Nazir Adam Salihi, Awwal M Sarki. Shiryawa Umar Mai Jalingo. A Dongari.
Ke har ma kin je kin dafa Muƙamin Ibrahim.
Zuwa na ɗai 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 ɗai. So shidda kin gansu nan ina dafa Muƙamin Ibrahim.
A Dongari.
Ya kin jefa oga kuwa?
Me man?
Ba da umarni Ali Gumzak Sak.
Allah dan darajan Alkur'ani, Allah ka shirye mahaifina. Idan kuma ba zai shiryu ba, ya Allah na roƙe ka da sunayenka tsarkaka, Ubangiji Allah ka gaggauta ɗaukar ransa.
Sinaye kom.
Salati 10 ga Annabi.
Tafiya ta kama mu, hijira za mu gaba ɗaya. Mutanen garin nan suna hijira, suna tafiya, za su koma wata duniyar daban.
Hijira.
To hannu wannan yaron ba shi da imani ko kaɗan.
Kai shiru ka daina wannan magana. In suka ji mu ba za mu ji daɗi ba, ba manga.
Menene dalilin hijirar ne?
Hijira. A wani gagarumin fim ɗin gani a faɗa, irinsa na farko a cikin shekaru da dama. Hijira.
Kan tafiyan nan da muke ba mai iya ɗaukar ɗawainiyar ka sai ni kaɗai. Ka yi kashi, ka yi fitsari, ka yi amai a kaina ni kaɗai.
Ai saboda rashin haihuwar ne Allah ya haɗa ni da ke, kike ta faman ɗawainiya da ni.
Idan baka yi hankali ba wallahi zan sani.
Ita fa mutuwar nan da kake ganin ta dole ne fa ta bani. Allahu Akbar.
Hijira. Yau fa tasu ta same su, tafiya ya da ƙanin wani. Hijira. Taron za ka zane, makaɗi gidan mabushi, zancen zuci mai wuyar ganewa. Hijira. Gudun da ba za a tsira ba, kwanciya ta fi shi, kada abin ya zama musu ruwa wuya, wai maganin mai kin wanka. Kuma Production ke gabatar da shirin Ibrahim Birniwa. Hijira.
Saratu mai kyau ce. La ilaha illallah. La ilaha, kaga tafiya. Na Saratu sai dubu ta taru.
A'a, ranka ne, dan Allah kar a bar dajin nan. Wani namun dajin zai cinye. A taimaka min dan Allah ranka ne. Ni ragewa ne zan rage wallahi tallahi.
Ai gara haka marowacin banza marowacin wofi.
Kaga zan danna mu a can.
Tsohon mu ne.
Kada wani ya saci kayan wani, kada wani ya ci amanar wani. Idan mutum na kama shi da wannan laifi, za mu yi masa hukunci ko ɗan gidan wane.
Wadda ni nan abokin mahaifinka.
Duk kayan garin nan masallaci ɗauke tabarma ma in ba kai ba.
Kai tsoho, kai iya bakinka.
Sarkin sa ido.
Ilimin kenan.
Askira kawun shedan.
Ina ka bari yake kallo na?
Ki ƙyale shi ci gaba da kallon ki.
Hijira.
Hijira mun kai lokaci yayi, tafiya ba karewa, zafi ko sanyi, yaushe za mu ba za mu je ba.
Hijira.
Ka san a fafata gaba da gaba kai ba sa rana ba ne.
Zan baka wani aiki. Ina son ka zama ajalin sarkin yaƙi. Zan iya zama ajalinka, Zubamu.
Haka nake so ka dinga tunanin za ka zama ajali na sarkin yaƙi. Ta haka ne za ka dinga kusanto.
Wallahi na fi ƙarfinka. Na fi ƙarfinka har abada.
Ko mu rayu tare, ko mu mutu tare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma kar ka saki ka je kansa. Kira ta kama mu dole.
Jama'a kun shaida? Ai dole ku shaida.
Duk wani jarumi a cikinmu ya fito mu yaƙi wa'annan mutanen.
Ni inda rago ne, kowa ya sani ba zan gaji sarauta ba.
Shiryawan Nazir Ɗan Hajiya, labari Ilyas Abdulmumin Tantiri, tsara labari Yakubu Ɗan Koli. Ba da umarni Ilyas Abdulmumin Tantiri da Ali Gumzak.
Ka tashi! Nura, ka tashi!
Hijira. Hijira.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ina fata mai wayar yana kusa da ke don ki sanar da shi saƙon da zan gaya miki. A taƙaice dai, sakamakon jarabawa na 'yan aji shida ya fito. Kuma Abdullah shi ne ya yi nasarar lashe dukkan wannan jarabawa ta wannan term. A ina mahaifin Abdullah? Kasancewa duk wani al'amura na karatun Abdullah ta wayarsa nake shaida masa. Yau kusan kwana 2 kenan na nemi wayarsa a kashe.
To shikenan malam, sai an jima.
Sai an jima.
Ga wayarka. Malamin makarantanku ya ce ka ci jarabawa 100%. Kaga ni yanzu na riga na gama aiki na, lokacin tafiya gida yayi. To ai idan na tafi ma gobe zan dawo ai. To shikenan kaga, na ji na yadda zan tsaya. Eh, amma ni kai me za ka iya min na ɗebe kewa? To, kaji.
Kai wanne irin mahaukaci ne? Kai, in ma mahaukaci ne kai baka san mota ba ne ba? Ana ta mahon kana jin mutane? Kai! Eh, ko kana takama da rashin kunya ne?
Malam, ya za ka zo kana ci masa mutunci baka san lalurar da take tare da shi ba?
Haba, ai duk larura, ai ya san nan titi ne. Larura ai ta san mutuwa. Na danke shi ya kashe shi kowa ya huta.
In ka kashe shi kai ma ai kashe kan za a yi. Baka tsaya ka saurara ka ji dalilin da yasa ka gan shi akan titi ba, ka zo kana ta wani ɗaga murya kana ma mutane masifa?
Kar ki min rashin kunya. Kar ki min rashin kunya dan ni wallahi tallahi a cikin ta da taso.
Eh, ai shi yasa na zo na ga kana yi kamar yadda ka gani ana yi a gidanku. Kaga, zo mu tafi, mu bar wannan mai motar aran. Mu tafi. Zo mu tafi.
Eh, mota aro ba? Na ji ai ina da matsayin da za a bani aron. Ke ki aro aro mana. Yan rainin hankali. Kai. Yawa, aka yi ta san mota aro ce. Matsalar ƙarya kenan. Wallahi kuma sai mun yi.
Rabu da shi Allah, irin wayannan yan ƙananan ƙananan yan iskan ne.
Rawa, dancing. To ya za a yi ka ji kiɗa?
Kan.
Hi. Ooh. Turn around, boy. Good boy. Za ka tafi kenan? Wajen I wish you good luck. Bye bye.
A gidanmu akwai ƙofa biyu, tsoro na biyu ta baya. Ni duka, ni babana ya dake ni? A babana baya duka. Au, baya dariya? To ai wannan fuskar tasa ta fi bulala zafi. Babana baya dukan ƙananan yara. Amma fa kai kyau. To, rawa, to mu je.
Ah, but aha. Yeah, what's up?
Wannan shine Abdallah?
Shine.
Oh.
Assalamu alaikum jama'a, kamar yadda kuka sani akwai da yaushe aga makaranta me yake biyo a baya salam. Muke faruwa? A? Mun fi faruwa.
Ki zo, ina so ne magana da ki. Ke wancan wani yaro ne kika zo da shi nan na ga yana wani hana ki kina wani sakewa ne.
Sunan shi Abdullah. Sai kuma me kake so ka sani?
Me ya tsakanin ki da shi?
A'a. Tare muka taso da shi tun muna yara.
To na ga kina nema ki dinga haɗa darajar sa da tawa ne.
Ha, ban gane ba. Duk ɗaya kuke a gurina tunda duk mutane ne.
To yanzu za ki iya kwatanta kusanci na da ke da wasu mutanen da ke nan wurin?
Ka fi su kusa da ni.
To da ni da wancan yaron ba.
Look, Abdul, ba abin da ya kawo mu gurin nan ba kenan, ka bari idan an tashi sai mu yi magana.
Okay.
DJ, start the music. Na Sani Abbas Kala. Fito mu ga wankanka. Kalli takalmin shi, kalli wandon shi, kalli rigar shi, ga belt ɗin shi. Kun san wanka ya kai wanka. Ku ba shi ba. Sosai kuwa. A to dan makonan kai wannan kan za a yi shi. Ku kalli rigar shi, ku kalli rigar shi ta haɗu. Ku kalli a cikin ga wandon ga agogon. Kun dai ga dai wanka ya kai wanka a nan wurin ku ga ya ku tafa mai. Amma dai kun san wani abu guda ɗaya? Kurma ne!
Ka ce mana dutse ne! Ka ce mana dutse ne! Dutse ne! Dutse ne!
DJ samu da kiɗa! A gwada, eh, eh.
Menene yake tafe da ke?
Baba, dama na zo ne ba shi haƙuri akan abin da ya faru.
Allah yi min shiru, baki dace da shi ba. Kamar yadda kika nuna masa bambanci, kika ɗauke shi kika kai shi inda aka wulaƙanta shi. Wallahi na yi da na sanin barinki a cikin zuciyarsa. Ni na zaci za ki ba shi gudunmawa, ashe raunata zuciyarsa kike so ki, kina so ki kashe masa gwiwar cikar burikansa.
Ka yi haƙuri baba, ba haka ba ne.
Ba haka ba? To in ba haka ba yaya ne? Lafiya lau nake zaune da Abdallah, kurumta bata kashe mana walwalar mu ba sai da kika zo. Kurumta bata hana mu godiya ga Allah wanda shi ya kaddara masa rashin ji ba sai da kika zo.
Baba, dan Allah ka yi haƙuri, kar ka yi fushi da ni. Kai kaɗai ne hanyar da za ta iya sasanta ni da Abdallah. In kai watsi da ni, zan zama makauniya, kuma zan zama kurma. Domin da idanun Abdallah nake gani, da bakinsa nake magana.
Eh, da Allah yi mana shiru, ki koma can duniyar ku ta masu bakin magana, ki bar mu a nan da sannu za mu saba mu yi walwala da ɗana. Kuma a ƙarshe ina so ki sani, a da Abdallah yana ji raɗau kamar kowa, kamar ke. Tsautsayi ne ya afka masa.
Ashe idan rai ya ɓaci hankali yakan gushe? Ashe za ku iya mantawa da ƙawance irin ta ƙuruciya? Ni ce fa Khadija. Khadijan Abdallah. An tabbata wata rana za ku yi alfahari da ni.
Ki koma can duniyar ku ta masu bakin magana, ki bar mu a nan da sannu za mu saba mu yi walwala da ɗana.
Haba Khadija, me yasa haka ne ne? Amma fa ki sani fa, idan babanki ya dawo ya same ki a wannan halin, zai miki faɗa, kuma in yi miki faɗa ba zai taɓa miki daɗi ba. Ki yi haƙuri ki bari.
To amma mama, me yasa za su rufe idonsu su watsar da ni alhalin ni ban aikata laifin komai ba? Ni ki rabu da ni na ci gaba da kuka na ya fi min daɗi yanzu.
Ni kuma ba zan iya saka ido ina kallon ki a cikin wannan halin ba. Biki san na hankalin zai tashi ba? Eh?
Oke. Ya haƙuri.
Kai dutse. Ko kana jin abin da nake faɗa ko baka ji ma ba ruwana. Hasali ma Khadija ta fi ƙarfinka. Ta ya za a yi ka zo ka ce kana son budurwata? Hasali ma ka zo ne ka shiga tsakanin masoya. Ka zo ka ɓata ruwa ba don ka sha ba. To ƙarya kake yi. Ƙarya ka ta sha ƙarya. Let me show you one thing. Kalla. Me za ka yi ne? Na kana wani wuci ne. Ko akwai wani abu da za ka iya yi ne? Ina tambayan ka akwai ne?
Zan rage saurinka. Kaga, bai kamata ka yi fushi akan laifin da su ɗaya aka aikata shi ba. Bai kamata ba. Kuma ma ni bana kallon shi a matsayin laifi. Sannan ni da kai fa muka je wancan gurin, da amincewanka muka je. To bai kamata ka yi fushi ba. Kaga, ka yi haƙuri. Kaga, ka yi haƙuri. Kuma ma Allah ma muna masa laifi ya yafe mana ko? To kai me yasa ba za ka yi haƙuri ba? Eh? Kaga, kai, da kai nake magana da Allah. Wannan wani irin taurin kai ne da kai wai? Eh? Kaga malam, tsaya. Da kai nake magana. Wani irin taurin kai ne da kai? Tuntuna ana ta baka haƙuri, ana ta baka haƙuri, sai fushi kake wa mutane. Aba da Allah, ni ce na maka laifin? Ni na ma laifin? To kar ka so mana, sai me? So what?
Ni zan iya rayuwa babu kai, amma kai akwai abin da ba za ka iya yi babu ni ba. Ka tafi, sai me?
Ni ban ga dalilin abin da zai sa ki wani damu dan na tsokani wannan yaron ba. Abin bai shafe ki ba. Bai kamata a ce muna cikin rayuwar mu mai daɗi ki zo kina kula wani kurma ba. Kin gane, ya kamata a ce ki share wannan yaron, ki cire shi daga cikin rayuwarki kawai.
Ya za a yi in manta da shi bayan na riga na saba da shi a rayuwata? Ban taɓa sanin sonsa da gaske nake yi ba sai ranar da ka mai wulaƙancin nan. Dan dai haka so yake shiga ba tare da shiri ba. To ni dai soyayya ba ta min adalci ba.
Ki kalli tsabar ido na ki dinga furta min irin wa'annan kalamu. Ki ce min wai kina son wannan kurman yaron? Yanzu ke kin manta da duk abubuwan alkhairin da ne miki a baya?
Ka yi haƙuri da irin kalaman da nake furta maka. Sannan kuma ina so daga yanzu ko da zan yi maganarsa to ka toshe kunnenka. Rabuwa dai mun riga mun rabu da shi. Ina so ka yi duk iya ƙoƙarin da za ka yi ka cire min sansa a raina. Domin haka ne kawai zai sa ka samu damar tarayya da ni.
Ke yanzu akan wannan kurman yake faɗa min irin wa'annan maganganun? Mutumin da bai san abin da ke faruwa a cikin duniya ma?
Ka yi haƙuri. Amma yawan maimaita zancen nan na sake zanen sunansa a cikin raina. Idan kuma ka ci gaba da maganarsa, to zuciyata za ta rine, ta gwammaci gara ta koma ta ci gaba da zama da shi, ta kuma jure duk wata baƙar gabar da ke tsakanina da shi.
A da ina gaba da ke ne ta wucin gadi. Amma a yau kunne na sun jiye min irin kalar gabanmu. Ashe rashin ji yayi shamaki da irin yadda ke ƙina. Na ɗauka ke masoyiyata ce ta haƙiƙa. Ashe ba haka ba ne? To albishirin ku ya ku masu ji da gani. Allah shi ne mafi ji da gani da abin da kuke kullawa. Kuma shi zai kare ni daga sharrinku. Kamar yadda yanzu ya hore min ji da kamar ku.
Ba haka ba ne Abdullah. Ita gaba ba a canza mata suna. Kuma dole na ɗauki abin da ke faruwa a matsayin gaba saboda ganin yadda ka tsane ni.
Yi min shiru. Ta yasa ku ga daidai bayan kuna aibata wanda Allah ya jarrabe su da nakasa? Kuka ɗauka ku ne cikakkun mutane. Kai can ku wallahi.
Abdullah! A'a, ya na ji kuma yana magana. Ko da ya warke ne? Ko kuwa bishara ake yi min da cewar zai warke a nan gaba. Lallai zan so Allah ya nuna min ranar da zan ji muryarsa kamar yadda na ji a mafarkin nan. Soyayya kenan. Sai ka ce a fim?
A da ina gaba da ke ne ta wucin gadi. Amma a yau kunne na sun jiye min irin kalar gabanmu. Ashe rashin ji yayi shamaki da irin yadda ke ƙina. Na ɗauka ke masoyiyata ce ta haƙiƙa. Ashe ba haka ba ne?
Mafarkina zai zama gaske. Yaushe kunnuwana za su jiyo min muryar Abdallah a zahiri?
Lallai, abin naki har ya kai ki kulle kanki a cikin ɗaki ki ringa surutu keke kaɗai? Babu shakka kin hau tafarkin zaucewa.
Mama, ba ni kaɗai nake magana ba. Ni da zuciyata nake magana. Ina ba ta labari akan mafarkin da na yi akan Abdallah. Ita kuma tana ƙara min ƙarfin gwiwa akan lallai wata rana mafarkina zai zama gaske. Mama, mafarki ne akan Abdallah ya samu bakin magana. Yana magana kamar yadda kowane cikakken mutum yake magana. Ya mun magana, ni ma na amsa masa.
To shi ne kika shigo ɗaki kika kulle kanki kike magana keke kaɗai? A ina mafarki ya zama gaskiya?
A'a, zama ne nake tunanin mafarkina abu ne mai wahala in ba da gaske ba ne. Mama, dama yanzu nake shirin fitowa in tambaye ki ki bani izini in je gidansu.
Babu inda za ki je. So kike yi ki je ki kuma janyo wa kanki wata matsalar tukunna?
A'a mama, ai abin da ya faru ya riga ya faru. Kuma insha Allahu haka ba za ta faru ba. Ni dai kawai ki bani dama in je gidansu, wallahi ganin shi kawai zan yi in dawo.
Shikenan, tunda kin kafe na bar ki ki je, amma kar ki sake duk abin da ya faru da ke babu ruwana, kuma kar ki sake ki dawo min da wani baƙon yanayi a tare da ke.
Ya aka yi ne, sweetheart? Na ɗauka ai kina nan kina mun kwalliya ne, kuma da na fito sai na ga saɓanin haka.
Abin da ya fi haka ma za ka gani. Kaga, na fito ne don in maka kashedin kada ka sake zuwa gurin da nake. Domin halayyarka ba ta yi daidai da nawa ba, ni ba na tarayya da mutanen da suke wulaƙanta ɗan adam, saboda haka ka tafi ka bani waje.
Me ya faru ne kike irin wannan kalaman? Waye ya taɓa miki? Waye ya ɓata miki rai ne?
Ka tuna abin da kai last week. Ina kuma so ka sani, babu wanda ya fi wani a wajen Allah sai wanda ya fi imani da tsoronsa. Ka yi nasarar raba ni da Abdullah, amma kuma kai ma ina so ka sani, ba za ka sake jin wata kalami mai daɗi a bakina ba.
Ke dawa zama da wancan shashashen kurman kike faɗa min irin waɗannan kalaman? Ko butulci naku irin na mata zaki mun? Kin manta duk abubuwan alkhairin da na miki a baya?
Kai ka isa na ma butulci? Me kamun a rayuwa banda ƙoƙarin zubar min da mutunci da kai ta yi a idon mutane da kuma gaban mahaifina? Kaga, idan babana ya fito ya same ka a gurin nan sai ka yaba wa aya zaki. Kaga, ni ba da lokacin ka, in kai baka da aikin yi, to ni ina da aikin yi.
Shi kuma wancan zai sani, wallahi.
A yanayin kamanninki da na fahimta, kin damu sosai rabuwarku da Abdallah. Kuma kamanninki sun nuna cewa a yanzu a duniya ba ki da wani abin da ya dame ki sama da rabuwarku da shi.
Wallahi baba, da baƙin cikin rabuwa da Abdullah nake kwana da shi nake tashi. Shi yasa nake jure koma menene daga gare ku. Ni dai fata na ku fahimce ni a matsayin wacce ke son farin ciki da walwalar Abdullah.
Tun Abdallah yana ƙarami, na yanke shawarar keɓance shi da jama'a. A cikin mutane masu ji ke kaɗai na ba wa damar mu'amala da shi. Wannan shine dalilin da ya sa ko direba ban ɗauka ba. Wannan dalilin shi ya sa ko aure ban ƙara yi ba. Kuma wannan dalilin shi ya sa Abdallah ba shi da abokai, shi kaɗai yake. Me kike tsammani ga mutumin da ya tashi a duniya ya ga cewa ba shi da mahaifiya? Kuma me ya tunaninki ga mutumin da aka wulaƙanta shi, aka ɓata wani sassa na gangan jikinsa saboda kawai ƙiyayya?
Ba zai taɓa jin daɗin rayuwarsa ba. Sannan kuma zuciyarsa za ta rayu cikin baƙin ciki. Zai riƙa ganin kowane mutum a matsayin azzalumi.
Wannan shine abin da yake faruwa a zuciyar Abdallah. Da ƙarfin tsiya aka mai da shi bebe, domin kawai a tagayyara rayuwarsa saboda rashin ƙauna. Wannan shine dalilin da ya sa ba na so a matso kusa da shi, saboda kada a ruguza jaririn farin cikin da na daɗe ina reno a cikin zuciyar Abdallah.
Amma baba, me ya faru? Me ya faru da ya sa Abdullah a cikin wannan lalurar?
Na faɗa miki a can baya, amma yanzu zan ƙara miki bayani domin ki fahimce ni daidai wa daida.
Wato wannan yaron ni zan zuba masa abinci ya fita ya ban mun? Amma zan yi maganin shi. Ni za ka yi wa sharri? In zuba maka abinci ka ƙi ci ka danan ka zauna. Salon mahaifinka ya dawo ka ce masa ban baka abinci ba ko?
Ai ba na cin irin wannan abincin.
Ko za ka ci ‘ya'yan hancin cikinka su fito sai ka ci abincin nan. Sharri kake so ka min? Salon ubanka ya dawo ya ce ban baka abinci ba? Zauna. To. Ci abinci maza in gani.
Ai na ga ba na cin irin wannan.
Haba ƙawata, me yasa kike nema ki jawo wa kanki reni?
Ai na zaci baki bacci. Ba abin tausayi ba ne. Nema yake haɗa ni da Alhaji.
Ni ban ga laifinki ba don kin ɗauki hukunci a kan shi. Amma baki san duka da hannu zai iya jawo miki reni ba ne?
Allah ƙawata.
Ƙwarai kuwa, don wata rana sai kin ɗaga hannu kin mare shi ya ɗaga ya rama.
Zo mu shiga daga ciki. Akwai maganar da nake so na yi da ke. Na ɗauki shawararki. Duk abin da kika gaya min zan yi amfani da shi.
To, wannan ke ta shafa. Ko ki tashi ki miƙe ko kuma a hau kanki a zauna.
Sai na ji sakamako daga gare ku. Ni kin ga tafiya.
Za ki ji ne.
Dukan da ta yi masa da kuma nakasta shi da ta yi, shi yasa na hana kowa zuwa kusa da Abdullahi.
Kashe ka in huta ai.
Ban ƙara yin aure ba, na zaɓi in zauna tare da shi. Na ɗebe masa kewar rashin ji, na ɗebe masa kewar muguntar da aka yi masa, na ɗebe masa kewar rashin mahaifiyarsa da ya yi tun yana jariri. Sannan na hana kowace irin damuwa ta zo kusa da Abdullah.
Na fahimce ka, baba. Ina neman wata alfarma a wajenka. Ina so ka sake bani dama a karo na biyu in shiga rayuwar Abdallah. Na yi maka alƙawarin haka ba za ta sake faruwa ba. Wancan ɗin ma ba laifina ba ne. Da na san za a samu matsala, da ba zan taɓa yi masa maganin zuwa fati ba, balle in kai shi wajen da za a wulaƙanta shi.
Ba wai in baki dama ba, yadda Abdullahi zai saurare ki yanzu shine tashin hankali.
Na san zai yi wahala, baba. Ni dai amincewarka kawai nake buƙata. Zan jure duk wani fushi da zai yi da ni.
Kenan na baki dama. Gashi nan ma. Ina zuwa. Zauna.
Kai haƙuri. A'a, kar ka yi min haka.
Ki kwantar da hankalinki. Everything will be all right.
Da gaske kai ne? Na ji daɗi. Daga yanzu ba zan sake abin da zai ɓata ma rai. Gaskiya ne. Ni ma sai yanzu na gane ba zan iya rayuwa babu kai.
Guguwar soyayya.
Daga ni sai ke, wataran sai labari.
Daga ni sai kai ne maka fatan alkhairi.
Iya duba duba, yan mata duba kalla. A cikin rayina soyayya ita ce zalla. Daga ni sai ke, yan mata ki so ni domin Allah. A zamanin nan samun mace mai kyau sai ka sha wahala.
Guguwar soyayya na ragargaza ta, alƙawari na so zan so karke amana ta. Sannan daga nan ka shaida cewa na zama 'yar gata. Yau gashi na murna na samu mai suna. Guguwar so.
Ba hayaniya.
Daga ni sai kai ne maka fatan alkhairi. Ba dan da kai ba nai hauka, farin cikin rai na zo mai suna. Kai ne buri a ruhina, sannan na baka sirrina.
Tuna baya ban ji daɗi ba, a ra'ayi na so zan so ki duba. Samun mace mai amana yau kan sai an duba, amma dai dace na samu mai sona.
Guguwar soyayya.
Guguwar so. Ba hayaniya.
Daga ni sai kai ne maka fatan alkhairi.
Zuciya tana marari, abin suna da alfahari, da guguwar na waye gari, Allah ka kau da duka sharri.
Idan na ce da kai ban wasa ba, kar ka ce za na yi gaba. Ka so yana son adalci, ba za na so na yi hauka ba. Kaga mai gajerar ƴar hanta, sai girman kai da kwaɗin rai.
Yaro mai ɗaukar yaro sai runguma dai, ba dan ba dan bara na furto kalmar tsuntsu yau dai. A guri halin manzon Allah na yau tun a gaba dai, Allah kare daga sharrin mai kiyana. Daga ni sai ke, wataran sai labari.
Daga ni sai kai ne maka fatan alkhairi.
Daga ni sai ke, wataran sai labari.
Daga ni sai kai ne maka fatan alkhairi.
Shi yasa na gaya maka tun farko wannan ziyarar ta sha bamban da wadda muka saba maka a baya.
Yaya, ni duk zancen ka ban fahimta ba. In ko na fahimce ka, to korafi kake akan na danne maka haƙƙinka, bana baka haƙƙinka. Wani haƙƙi ne bana baka?
Tari, kamar ba za ka gane abin da nake faɗi ba. Sannan maganan keɓance ni da kake ni kaɗai ba ta magana hakkinmu na ‘yan uwantaka da ya rataya a wuyanka shi muke magana. Ko a cikinku akwai wanda ya taɓa ba hakkinsa ba mu sani ba?
Babu wanda taɓa yi wa komai.
Ba abin da aka taɓa mana. Na nesa ma akewa.
Ka ji mun tare. Allah ya zaɓe ka yi maka dukiya a cikin, amma cikinmu nan ‘yan uwanka babu wanda ya taɓa amfana da dukiyarka. A to ɗan gidan da ka sai mana, ko ku ‘yar makan da ka kai mu da bata guda nawa ta yi? To ɗaya baka kai fa duk shekara sai ka je.
Har kake mana wani fankama, muna da ɗan uwa kamar ka. Dan mugunta an sa mana ɗan tayis dan sanyi ya kashe mu. Kai, mu fa kuɗi za ka dunkula ka bamu, mu ci mu sha mai dana sha, mu ma mu riƙa ba da sadaka. Amma kawai ka samu Allah yan sadaka kullum mu zo ka bamu.
Ikon Allah. Wallahi yaya, ban taɓa tsammani za ka kasance daga cikin mutanen da za su yi irin wannan maganganun ba. Kai ne fa babba. Idan irin waɗannan maganganu suna tasowa, kai ya kamata a ce kana tsaye da su, ba wai kai ka dinga zuwa kana yi da bakinka ba.
Tari, tari, ana me zan yi faɗa akan abin da yake gaskiya? Ƙarya ne? Ƙarya ne? Ko an sami mana?
Wannan gaskiya ne, ba abin da aka taɓa mana. In ban da wasu 'yan kuɗaɗe da wasu buhunhunan shinkafa, kuɗin da bai wuce $100 ko 20,000 ko 10 ko 15, kuɗin da bai wuce kai cefanen yau da gobe ba. Ba abin da za a maka sai dai a ɗauka a je a ma wasu a waje. Ni wannan makan ma shi sa bana da ya bani nace ba zan je ba.
To ko ba ƙarya ba ne dai, duk mutumin da aka ce an siya mishi gida, an siya mishi motar hawa, ana ba shi kuɗin cefane, aka zo aka kai shi ƙasa mai tsarki ya yi ibada bai gode Allah ba, to wallahi ba zai taɓa gode Allah ba.
La, mutar magana za ka gaya mana?
Ni ba magana zan faɗa muku ba, amma gaskiya zan faɗa muku. Don haka ku yi aiki da hadisi, kada ku bari hadisi ya yi aiki a kanku.
Allahu Akbar. Mu je zuwa ɗan bawura.
Kai dama ai ba a ta taka, saboda tun muna ƙanana haka kake. Yaya da kai nake.
Da ka tamun tare da Allah. Mu fa ba zuwa fira muka yi gunka ba. Zuwa muka yi mai magana akan hakkinmu da ya rataya a wuyanka, za ka ba mu ko ba za ka ba mu ba. Wanda ita ce magana.
To yaya, magana ta gaskiya da zan gaya maka, ban san wani haƙƙinku a kaina ba. Abin da na sani kuma nake muku shi zan ci gaba da yi, wanda yake so ya so, wanda baya so baya so.
Haka ka ce?
Haka na ce.
To ina za ka?
Haka na ce, kuma duk lokacin da kuka zo abin da zan ci gaba da faɗa ke.
Rabu da shi, rabu da shi yaya, rabu da shi, rabu da shi, rabu da shi yaya.
Wato barista, na ji daɗin zuwanka ka'in da na'in. Shawararka kuma za ta amfane ni kafin aiwatar da abin da nake so na aiwatar yau.
Alhaji, wace shawara kake so in baka kuma me kake nufin aiwatarwa?
To, zan so in fara jin shawarar da za ka bani fiye da sanar da kai abin da zan yi. Wato, rayuwar ɗana nake so na yi wa tanadi. Kasancewar ɗana yana da wata tawaya da za ta jawo matsala a cikin harkokin dukiyarsa bayan bana nan.
Akwai wani abu da ya faru ne yasa kake tunanin haka?
Wato barista, barazana na fara samu ta inda ban yi zaton samunta ba. Shi yasa nake so in ɗauki wannan matakin.
Alhaji, babu wata barazana da za ta shafe ka matuƙar kana tare da ni a cikin harkokinka. Ko da yake ban san yadda za ka fassara abin da zan faɗa maka a matsayin shawarar da za ta fishe ka ba.
Me za ka faɗa?
Alhaji, me zai hana na zamewa dukiyar ɗanka garkuwa daga abin da kake tunanin zai iya faruwa, tunda ka yarda da ni a matsayin lauyarka?
Ta wacce hanya?
Ta hanyar tattaro dukkan takardun kaddarorinka, ka bani su na riƙe a hannuna, saboda duk wani mai tunani ba zai iya kaiwa gare su ba, ballantana har ya ɓullo da wani abu da zai zama wa Abdallah barazana. Amma fa Alhaji, idan har baka gamsu da wannan magana da na yi maka ba, ya kamata kada ka ji kunya ka fito ka gaya mini, in ya so sai mu san wata hanyar da za mu bullo.
To barista, in ban yarda da kai ba, ai ba za ka zama lauya na ba. Ko ka san haka? Wato shiru ɗin nan da ka ga na yi ba wani abu ba ne ta yadda zan fara tattara Taro takarduna nake yi. Abin da nake tunani kenan.
To shikenan, sai ka yi ƙoƙarin tattara su. Duk lokacin da ka gama tattara su, sai mu zo mu sake wani zaman.
To shikenan. Yanzu mu bari zuwa sati mai zuwa. Sai mu zo mu zauna ko? Mu san me za mu tsara. Na gode ƙwarai. Masha Allah. To masha Allah. Madalla. To sai an ji. Madalla.